Yau Talata ita ce ranar da aka sanya domin hawa mataki na farko na fara gabatar da mukabala tsakanin Sheikh Lawan Abubakar da waɗanda suke kirarin yayi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a jihar Kano. Kamar yadda suka ce za a gayyaci Malam Lawan ɗin, su ma masu koki za su zo, Malam ya kare kansa daga waɗannan tuhume-tuhume. Ta yau Talata ɗin wani rahoto ya fito cewa kwamitin shura ya dakatar da Malam Lawan Abubakar daga yin wa'azi har sai an kammala bincike. A cewar sakataren kwamitin shura ɗin, inda ya bayyana dalilin dakatarwa cewa shine an dakatar da shi ne don ya samu damar zuwa ya amsa gayyatar da aka yi masa.
Wannan Shura Council mai albarka ta zauna, ta karɓi rahoto a kan da'awa da sukar da'awar da aka yi, sannan ta saurari a video clips na shi Malam Lawal Abubakar Shu'aib Triumph, ta kuma ba da rahotonta. Rahoton nan ta yi ta haƙiƙi ne, wato ta tsefe ta tabbatar da ingancin da'awar ko kuma rashinta. Ta ware matsalolin da masu da'awa akwai waɗanda sun ba da hujja, akwai waɗanda kuma ba su ba da hujja ba. So waɗanda ba su ba da hujja ba an tattauna akan ko a kira wasu ko ka a kira wasu. Aka ce ai a wanda ba su ba da hujja ba a ajiye ta, ba buƙatar a ce an kira wasu, saboda ƙa'idar shari'ar musulunci wanda duk ya zo da da'awar da baya ba shi da hujja ba a cewa zo, sai dai in shi ne kuma ya sake dawowa ya ce ga hujjarsa, to wannan shi ne za a saurare shi. Amma wanda suke da hujja an tantance su, an kuma an ga video clips na waɗansu maganganu da suka yi. Wannan kwamiti a hangen wannan council cewa ya yi adalci wajen gabatar da rahotonsa, wanda ko tari Malam Shu'aibu ya yi a video clip ɗin da suka ko ina ko wata tsayawa duk sun faɗa a cikin wannan rahoto. An tattauna, a yanzu abin da aka tsayar shine a kafa kwamiti wanda za a kirawo Malam Lawal Abubakar Shu'aibu Triumph ya zo a gabatar masa da da'awar da aka yi a kansa, shi kuma ya kare kansa. A yanzu a haka ike za a rubuta masa. Kuma a cikin tattaunawar kwamiti akwai waɗanda an su kawo shawarar cewar shi Malam Lawal Shu'aibu Triumph ya ci gaba da magana akan wannan matsalar. Ya kamata kwamiti akwai an ba da shawarar a dakatar da shi daga dukkanin waɗannan ayyukan da yake yi na da'awa, saboda zaman lafiya. Idan ya zo ya ba da hujjarsa a nan, kuma kwamiti zai ba da nasa rahoton, ya shawarci kuma gwamnati da abin da za ta ɗauka. Wannan shine abin da aka tattauna. Yanzu a sanar da shi lokaci da za a kirawo shi a zo a tattauna, ya zo ya kare kansa. Maganganun da wani daga cikin gwamnati ya yi a ce zai shafi tunanin waɗannan bajiman malamai da aka tara, to sai in ga ba a yi wa kwamitin adalci ba. Kwamitin nan ya kalli abin nan a kan doron shari'a ta musulunci. Akwai maganganun malamai da yawa akan wannan abin, saboda haka akan hujja za a tunkari shi Malam Lawal Abubakar Shu'aib Triumph, ba akan wata magana ba. Kuma ina kira ga al'umma na kowane ɓangare cewar kada su entertaining duk wani tsoro akan cewa wai za a zalunci wani, babu wannan magana. Kuma muna tabbatarwa cewar kare kan nan nasa da tambayoyin da za a yi masa, za kuma a watsa ma duniya ta gani don ta tabbatar a tabbatar da cewar a bisa adalci wannan kwamiti na shura zai gudanar da dukkanin al'amuransa. So ina ganin tun da za a watsa, za a gani, za a ji me aka tambaye shi, me aka ce masa, za a ji me ya ce, duniya za ta gani. Sannan kuma Wannan ne bayan nan za rahoton kwamiti zai kawo ya presenting wa babban kwamiti, sannan kuma kwamiti ta yanke shawarar da za ta ɗauka.
To, kana nufin kenan maganar mataimakin gwamna ba ta da wani?
Ba ta da tasiri. Amma a wannan gaba ina kira ga dukkan da 'yan siyasar da malaman cewa su guji siyasantar da wannan harka. Kuma malamai, a magana ta gaskiya, su guji maganganun da za su ba da gaba da wani zai ci musu mutunci ko kuma zai gaya musu magana. Yana da matuƙar mahimmanci. Shi ai ana cewa kallaman nasa bi ƙadar aqulahum, kai wa mutane magana gwargwadon hankalinsu yadda za su fahimta. Ba shi da amfani kai maganar da ba za ma a fahimce ka ba. Saboda haka ina kira ga dukkaninmu, kuma kamar yadda na faɗa, mu da muke cikin gwamnati ko muke cikin wannan kwamiti, mai girma gwamna ya ba da umarnin kada wani ya zo ya ce zai magana. Aikinmu muna sauraron maganganun waɗannan malaman ne, sannan a kansa shine za mu ba da shawara a matsayin wannan kwamiti na shura. Kana ta gaskiya, ba zan magana da abin da ba a zo ma gabar ba. Ba a zo wannan gabar ba, zai kare kansa ba zai kare kansa ba, shi ya san hujjojinsa. Mu abin da aka yi, aka faɗa, aka furta, shine za mu yi aiki da shi. Amma yanzu da abin da za ka faɗa ka ce ba zai kare kansa ba, gaibi ne mu a gurinmu. Saboda haka abin da bai zo ba ma gabar, sai ka zo bakin kogi kake tattara wando, amma ba za ka tattara wando ba kafin ma ka zo bakin.
To kamar mukala nawa ne aka same shi da ake so kare kansa akai?
To, ai magana ce akwai ta kwalli, akwai ta shayi, akwai kuma ta kwarkwata, akwai kuma ta zuwa.
Abubuwa
Waɗannan dai su ne dai mashahuran abin da aka fi magana a kansu.
Wannan shine abin da ya fito a rahoto. Sai dai da yake ƙarin bayanin da yana nuni da cewa an dakatar da Malam Lawan ne na ɗan lokaci, ba an dakatar da shi ba ne ba gaba ɗaya. Shi ma ɗan lokacin an dakatar ne na iya gurgurdan lokacin da malam zai je ya amsa waɗancan tambayoyi, domin a cewar su an dakatar da shi ne domin ya samu damar amsa waccan gayyata. Haka kenan dakatarwa ce a zahiri ta yini ɗaya ko yini biyu, gwargwadon yawan adadin zaman da za a yi da shi domin amsa waɗannan tambayoyi.
A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka mun yi tsananin farin ciki da ganin wannan sanarwa da ta fita a gwamnatance kai tsaye zuwa ga shehin malami Malam Lawal Triumph, wanda sanarwar ta ƙunshi sako na cewa gwamnati ta dakatar da gudanarwar karatukan malam domin malam ya samu cikakken lokaci na kimtsawa da kuma yin shiri cikakke domin tunkarar wannan tattaunawa da za ta gudana tsakaninsa da shi da malamai. Duk da ban san hikimar da take kunshe da dakatar da shi daga yin karatuka ba, domin in dai dan ya kimtsa ne, ba na haufi akan cewa malam a cikin cikakken shiri yake. Dukkanin abin da ake ta yaɗawa akan cewa ana zargin sa da kaza, ana zargin sa da kaza, abu ne da yake tabbatacce a ilimi, wanda insha Allah a ƙasa da minti 10 malam duk tambayar da za a masa zai nuna ta kuma zai ba da amsa gamsasshiya isasshiya, wanda duk wanda yake ma'abocin ilimi ne da kuma mai son gaskiya, ba wanda dama son zuciya da wasu ababe na damuwa a cikin zuciya sun rufe masa zuciyarsa ba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala ba tare da ɓata lokaci ba malam zai kammale da dukkanin waɗannan abubuwa. Saboda haka mun yi farin ciki matuƙa da ganin wannan sanarwa, illa iyaka su 'yan jarida a gurin fitar da sanarwar su ne suka yi kuskure, suka faɗi kalmar da ta sa da yawa daga cikin wasu 'yan uwa suke jin wani iri a ransu, me yake faruwa ne. Kawai sun rubuta cewa gwamnati ta dakatar da wa'azin malam ko ta dakatar da malam daga karatuttuka. To waɗansu ka san mu yadda muke, waɗansu mu ba su da jimiri, ba su da haƙuri na iya bibiyan details na labarai. Sun ga heading ba za su shiga ciki su ga me details ɗin sai kunsa ba, kawai za su yi hukunci ne da iya abin da ya bayyana a gare su na kanin labari. Kawai an ce an dakatar da malam daga karatuka, to kaga ba su ga sun ji ba. A'a, an ce an dakatar da shi ne daga gudanar da karatuka domin ya kimtsa, domin ya samu lokaci ya kimtsa kansa domin tunkarar wannan tattaunawa ko wannan gayyata da za a masa daga shi wannan a zaure na majalisar shura. Duk da cewa da akwai 'yan tiɓa-tiɓai da 'yan abin da ba a rasa ba na lam'o'i da muka gansu a cikin abin da ya shafi gudanarwa ta ita majalisar shura din.
To amma dai tare da haka muna da kyakkyawan zato akan cewa muna da wakilci kyakkyawa wanda ba zai bari a zo mana da wani abu wanda yake na saɓanin gaskiya da kuma abin da yake na son zuciya, ba za su bari a zo mana da shi ba. Bugu da ƙari ko muna da kyakkyawan zato akan cewa ita kanta gwamnati ta ɓangaren ta ba za ta yi abin da yake na zalunci ko na bayasin zuwa ga wata tawaga ko ta ƙungiya ko san biya wa waɗansu buƙatar su ba. Za a yi abu a buɗe kamar yadda aka yi na Abdul Jabbar. Malam, muna tuhumarka akan kaza, a bashi tuhuma ya zo ya kare kansa akan tuhuma ɗin, a yi a buɗe. Malam, ka ce kaza, ga sautinka. Eh, sauti na ne. Malam, me kake nufi akan wannan magana? Me yasa ka ce kaza? Me yasa kai kaza? A yi mai tambaya, kowa ya ji, ya ba da amsa, kowa ya ji, ba tare da kowane irin ɗungushe ba. Haka aka yi Abdul Jabbar, aka ba shi cikakkiyar dama. Malam, ka faɗi kaza. Eh, na faɗa. Wannan magana ka ce tana guri kaza, nuna ta, gata. Babu ita, babu ita, to ga hukuncin ka addinin musulunci. Haka aka yi Abdul Jabbar ba tare da kowane irin ɗungushe ba. To shi ma malam haka muke da kyakkyawan zaton za a yi, za a gayyace shi, zai kare kansa akan duk abin da wani zai iya cewa yana tuhumarsa, cewa malam ka ce kaza, zo kai defending kanka, zo kai defending maganar ka, mecece wannan, mecece wannan, auna akan ma'auni na ilimi, akan kasko na karatu, akan tukunya ta ilimi. Za a ɗora komai, za a tafasa, za a dafa, kuma za a ci. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala nuna mana wannan lokaci lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa malaman mu lafiya da imani da sabati akan abin da ya shafi gaskiya, da kuma ƙwarin gwiwa gurin faɗan gaskiya, da kuma jure duk abin da zai iya tasowa na ƙalubale, sawa'un daga gurin 'yan bidi'a ne ko daga wasunsu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kashe bid'a, ya dakusar da ita. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana maganin duk waɗansu abubuwa da za su iya tasowa da za su zama cin dunduniya ko kuma su zama riƙe ƙafa ga tafiyar sunna ko ci gaban tauhidi. Allah taimaki addinin musulunci, ya taimaki musulmi baki ɗaya, ya kawo sauƙin rayuwa a ƙasa, ya yi wa ƙasar mu albarka, ya taimaki jihar Kano, ya taimaki al'ummar musulmi baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shi ne ‘yan uwa, a cikin waɗannan 'yan satuttuka ɗin kowannenmu ya gani takaddamar da take ta faruwa dangane da batu wanda yake ɗaukar matsaya kala-kala ko kuma fuska kala-kala, duk da sunan abu guda ɗaya. Abu guda ɗayan nan, abin da muke magana a cikin karatu shine so da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Batuna na farko da zan fara yi shine, kamar yadda na faɗa a ɗazu, shi san Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma gane cewa wane ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shawara nake so na bayar, Allah ya isar da saƙon inda ya dace. Matuƙar muna so mu dawo daga waɗannan fitintunu da abin da suke faruwa, don in wannan talafa to gaba ma za a sake yi. To menene zai daƙile mana wannan al'amari ɗin? Abu guda ɗaya, hukuma dole ta shigo cikin wannan lamari ɗin. Me hukuma za ta yi? Idan Allah ya ara maka dama, kai kake jagoranci, ka sa wata doka. Dokan nan dole malamai ne cikin 'yan kwamati ɗin wannan da za su tantance abin da za mu ba da shawara a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin a siyasantar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam khattun ne ahmar, jallayi ne, babu wanda ya isa ya ƙetara shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam in za ka faɗe shi dole ne ka san kalmar da ta dace ka zaɓo ka faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kowannenmu yana da'awar yana son sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda idan watakila wane yana gaba da wane, wane baya jituwa da wane, yana liƙa masa cewa ya taɓa janabinsa, to nan da nan fa al'umma za su iya masa mummunan aika-aika. To tun da ku haka ne, dole gwamnati ita ce take da saitara, take da controlling ɗin al'umma. Abinda nake nufi da controlling, dole ne dukkanin daga yau wanda ya kuma cewa wane ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wane ya zagi, ko wane ya mutunci, ko wane ya kaza, gwamnati ki buɗe wani wajen ansan ƙorafi buɗaɗɗe ga dukkanin wanda yake ganin wane ya yi kaza, wane ya yi kaza.
Kada ki bar abin a buɗe a kai miki ƙorafi. Dukkan wanda ya kai ƙorafin wane ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kirawo shi dama da sunansa da adireshinsa da dukkanin inda yake. Ƙorafi ka kawo, madalla. Wane ne aka kawo ƙorafi? Wane ne ko malam wane ne? Ba wanda ya gagari gwamnati. Je kirawo wane, kai ma zo. Ga malamai suna nan, su ne alƙalai. Faɗi ka ce an taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma kare kanka. Kano gari ne na malamai, akwai masu tsoron Allah, kuma gari ne na masoya Muhammadawan gasken gaske sallallahu alaihi wasallam. A baje a gani, ka ce ya zaga, bismillah. Bai zaga ba, bismillah. A yi shi ga malamai suna kallo suna ji. Idan ya tabbata zagin ne, babu wanda ya fi ƙarfin doka. Idan bai tabbata zagin ba ne, mai sunan wannan? Ƙazafi ne mafi girma, a hukunta shi. In baki wannan ba gwamnati, wallahi babu ranar daina wannan al'amari. Ina fama da wancan, ina rigima da shi, yana faɗin wani abu sai na rubutu a social media, sai na ɗana wane wane ya ci zarafin Annabi, wane wane, shikenan sai abu ya zama fauda, abu ya zama hayaniya. Kowa daga yayi kaza yayi kaza, sai a rena mana annabin ma, a rena mana addinin musuluncin. Amma idan gwamnati ta yi wannan tsarin, dukkanin wanda zai ɗaga ƙarar wane ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zai san ala basira. In ya kai ba kawai da'awa bace na ƙazafi, sai an bi kadu. Wannan zai sa ki tackling ɗin, ashe ba kowa ne zai gane cewa wannan zagi ba ne ko wannan su'ul adabi ne ko wannan taɓa janabi ba ne, sai ɗalibin ilimi, sai malami. Malami shi ya san malami, malami shi ya san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko ɗalibin ilimi. Amma idan aka bar abin a buɗe, wani idan ya zo ya ji abin gingirim a kansa, maimakon ya je ya tambayi shehinsa na zawiya ko malaminsa, ya abin nan yake, algafarta malam, a karatu na ji abin da ban fahimta ba. A'a, kawai sai ya zo ya tara hayaniya, an yi kaza, an yi kaza. In kika buɗe wannan ƙofar, to babu ranar rufe ta. Wannan abu na farko kenan. Ma'ana ki yi wani tsarin da zai zamo dukkanin wanda aka kuma cewa wane ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ke kike da iko, wane zo, gashi shi ma zo, ina bayanin taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan gaske ne a hukunta shi, idan ba gaske ba ne shi kaga ya zama ya yi ƙazafi kenan. Ina fata mun fahimta. Wannan na farko kenan. Sannan na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa, matuƙar ‘yan uwa muna son sa, kuma kowa yana da'awar yana son sa, ba mu shakka cikin Alƙur'ani akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wa innaka la'ala khuluqin azim. Annabi babu wani wanda aka yi girmamawa da darajtawa da fifitawa cikin al'ummar musulmi sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda aka ce mu bi shi kai tsaye sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah haka ya faɗi da dama a cikin Alƙur'ani, wa in tuti'uhu tahtadu. Allah ya ce fala wa rabbik la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah a wani gurin ya nuna aini falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Abinda nake so na ce shine dukkan waɗannan ayoyin ayoyi ne na Qur'ani. Ni da kai mun yadda da Qur'ani. Me suke nufin? Cewa mu so Annabi soyayya da take nunin mu be shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kuna son Allah to ku be ni. Ya za a yi na bi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Zan ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yadda ya zo mana ta hanyar wannan dai malumman da suka yi sharhin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan babban abin da zai kusanta ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zamo irin wannan hadisin, inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawmal qiyama, wanda yafi kowa kyawawan ɗabi'u. Ba zan san wannan ba sai na san waye annabin sallallahu alaihi wasallam, sai na san girmansa, sai na san darajarsa, sai na san wane ne shi. Ina fata mun fahimta. To yayin da muka san wannan, yayin ne za mu dinga girmama dukkanin wata ibadar mu. To yaya annabi ya karantar?
Ina maka nasiha ne daga zuciya har zuciyarka. Inda gasken kana san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san dai Annabi ya bayani sallallahu alaihi wasallam. To dan Allah, abu ɗaya da za ka yi wa kanka cikin mutunci, me ya ce, menene bai ce ba? Dan Allah, ka tsira ko baka tsira ba? Dukkanin wani malaminka da ƙungiyancinka da kaza duk ajiye shi. Tun da dai littattafan nan muna da su shekaru aru aru an yi sharhin su. To tambayi malamin da ka nutsu da shi, mai tsoron Allah, da ba zai sanya maka son zuciyan wani malaminsa ba. Malam, menene hukuncin kaza? Zan yi kaza, Annabi ya ce a yi kaza, Annabi bai ce a yi kaza ba sallallahu alaihi wasallam. In kai haka, to daga lokacin ka ɗau hanyar san Annabi da gasken gaske. Na faɗa, amma ba zai nuna maka kusanci da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa kada kai, kada kai, kada kai, ka ce a'a, kai sai ka take kayi. Na Allah, ina ƙauna, ina soyayya a nan? Mu yi amfani da hankali. Annabi ya ce kada kai, ka ce ko ya ce kada na yi sai na yi. Yanzu ko mahaifinka idan ya ce kada kai, ka ce a'a baba, wallahi sai na yi, ina ladabi, ina girmamawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu, ya hana mu, ya bayani daki daki, filla filla. Kiran da nake wa al'ummar mutanen Kano da muke cewa Muhammadawa mutanen manzo sallallahu alaihi wasallam, daga yanzu ba hayaniya da ɗaga murya da ɗaukar makami da kaza da kaza shine zai kai mu inda muke tunani ba ko kaɗan, sai dai mu asara. Muna fama da insecurities a gefen da ba mu san irinsu ba. Kada mu buɗe wa kanmu ƙofar da ba mu san ranar rufe ta ba. Fitina tana kwance, fitina ma a rasa akan me za a yi, sai akan wanda kowa yake da'awar yana ƙauna. Kuma abin nan fa a fili yake. Menene Annabi ya karantar? Gashi nan a littattafa. Zan yi na je makaranta na koya. Kuma ka sani irin wannan lokacin Annabi ya faɗa fa zai zo. Ya'ti ala nas sanawatun khadda'at. Wani lokaci zai zo shekaru masu yawan yaudara a ciki. A ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu ruwaibida, ma'ana wanda ba shi da ilimin komai, su ne suke faɗi, su ne suke hanawa, su ne suka cika social media a yau, su ne suke umarni, su ne suke hani, su ne suke komai. Kuma lokacin da yanzu mun zo, ra'ayin al'umma da yawa shi ake umarni a jagorantar. To Annabi ya ba da wannan labarin. Ya za ka tsira? Ka lazumci Ƙur'ani, ka lazumci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda har Allah baka lasisin wa in tudi'uhu tahtadu. Allah bai ba wa wani sitamfi da lasisin wannan ba duk cikin al'umma sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in tudi'uhu, ay wa in tudi'u Muhammadan sallallahu alaihi wasallam tahtadu. In dai kun masa da'a, automatic kun shiryu, kun gama, za ku shiryu. To wai daga ina matsalar take zuwa? Son zuciya. Son zuciya, kada ka ƙara, kada ka rage. Saboda malamina ina ganin girmansa da darajarsa, bai isa in ban kai in ce in saba masa ko kaza ko kaza ba. Duk malamin da zai taɗe ka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba mai ƙaunar ka ba ne. Duk abin da za ka yi, malaminka zai gaya maka mai Allah ya ce ne, mai Annabi ya ce. Iyakar aikin malami fa kenan. Amma duk malamin da zai sanya ka bauta da hidima, hidimtawa kansa ba hidimtawa addinin Allah ba, wallahi al'azim za a tashe ku kai da shi a ƙarƙashin iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab. Kowa zai baran baran. To ka ji tsoron Allah, kai ma kanka nasiha, kada atifa ta ruɗe ka, kada ganin ana yi ya ruɗe ka. So da dama wani in aka ce wai me ke faruwa ne, wai me ke faruwa ne, wani bai ji ainihin abin da ma ya faru ba. A saboda kawai dama ina gaba da wane, dama ba fatin mu ɗaya da shi ba, dama ba ƙungiyancin mu ɗaya ba, dama to ni ma kawai sai in ɗora akan wannan abin. Annabi ya fi ƙarfin a mayar da shi shine wani unwani wanda za a dinga liƙa wancan ya daidai, wannan bai daidai ba, wannan kaza. Mu farka mana, mu zamo al'umma wacce take mai hankali, al'umma wacce take son zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ana samun saɓani, amma an san yadda ake warware shi. Saɓani na ilimi ba kowa yake tauna shi ba, ilimi ilimi ke warware shi. Jahilci kam Kowa zai wauta ne a cikinsa. Don haka wannan shawara ce ga gwamnati, irin haka za su yi ta faruwa matuƙar ba ta ɗau matakin da dukkanin wani wanda ya ɗaga wani hoton mutum ya kafe shi a midiya da sunan wane ya kaza ya kaza, gayyace shi da wanda aka yi ya zo da dalilinsa. Haka ne ga malamai suna ji, ba haka ba ne, in haka ne babu wanda fi ƙarfin doka, ba haka ba ne a kama shi da laifin ƙazafi mafi girma, saboda a duk duniya babu laifi mafi girma da ha'inci da za a liƙa wa mutum sama da a ce ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda yake zartar da hukunci a kansa, babu wanda yake ɗaukar doka a hannu a tsarin musulunci. Ɗaukar doka a hannu haramun ne, ya saba makarantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya isa ya ɗauki doka a kansa ya ce zan yi kaza, zan yi kaza. Yau da za ka bar al'amarin a haka, to babu shugabanci kenan, babu jagoranci, za a yi ƙone-ƙone, za a yi tashe-tashen hankula, za a yi kaza, za a yi kaza. Shi yasa Annabi ya umarce mu da yin ɗa'a da ji da biyayya ga shugabanni da koda sun kasance ga su nan ga su nan. Amma ɗaukar doka a hannu ba namu ba ne. Kana ɗaukar doka a hannu, to waɗanda suke ya tarabbasuna bina dawa'ir suna jiran hakan ta faru, to dama ta samu. Kano ita kaɗai ta rage mana. Da yawa ana alfahari da Kano, santa ce ta kasuwanci, santa ce ta lumana, ta kaza, ta kaza, ta kaza. Mu duba mu ga kewayenmu da muke tare da su, menene bai faru ba? To kada mu kitsa abin da in mun san farkonsa ba mu san ƙarshensa ba. Idan mun san farkonsa ba mu san ƙarshensa ba. Al'umman nan ko wance al'amarin nan, tun da har gwamnati ta shiga ciki kuma yana gabanta, ni da kai meye namu? Kai shiru ka ga menene abin da gwamnati za ta yi, tun da ta sa malaman da za su yi. Amma kai ka ce sai an yi maka kaza, wanda kai in an tambaye ka baka da ilimi akan wannan al'amari ɗin, to wannan ba daidai ba ne. Kuma ka sani, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ulan. Wallahi sai an tambaye ka akan duk ifface iffacen nan da kai, in ka sha a nan ba ka ki sha a gaban Allah ba. Daga ƙarshe, lafiya ko in ce zama lafiya wai yafi zama ɗan sarki. Ita kuma gwamnati ta adalci cikin abin da aka tura mata, ta duba ta ga menene yake akwai, menene yake ba akwai ba. Abin da yake na adalci, adalci ke wanzar da al'umma. Allah kan tabbatar da ƙasa wacce take mai adalci, sannan kuma Allah yana tafiyar da ƙasa wacce take mai zalunci ko da ta musulma ce. Wannan haka sunnat take. To adalci shi ke wanzar da alheri a ƙasa, kuma shi ke jawo alheri a ko'ina. Amma rashin sa babu inda al'amari zai je. Wannan shine bayanin da nake so na yi. Kuma al'umma lalle mu dawo cikin hayyacinmu, mu koma karatu da karantarwa, mu koma makaranta domin mu san wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyau. Abinda muka faɗi na daidai, Allah Maɗaukakin sarki haɗa mu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.